Yasa in ka duba Alkur'ani tun daga farkon da'awar har ƙarshen ta, 1-1 suke yi da Fir'auna. Saboda roƙo da ya yi, shi Annabi Musa ai ya san Fir'auna, ya san ɗanyen kan Fir'auna, a gidan Fir'auna ai ya tashi. So lokacin da Allah ya ce mishi ka je kama Fir'auna wa'azi, ya ce Allah ina da uzuri. Eh, ya ce ina da, ai ya san shi ne. Eh, ya ce inni akafu an yukadhibun wa yadiqu sadari wa la yantaliqu lisani fa arsil ila Harun.
ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون.
Lokacin da ya gabatar da uzurorinsa a gaba ga Allah, sai Allah ya ce mishi ka wuce ku tafi da ɗan uwanka. Allah ya ce na lamunce maka ko jikinka ba zai taɓa ba.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما.
Qala sanashuddu adudaka bi akik. Allah ya ce zan dunkule dantsanka da kai da ɗan uwanka, za ku zama abu ɗaya. Sanashuddu adudaka bi akika fala wa naj'alu lakuma sultanan, za mu ba ku wani fawa, fala yasiluna ilaykuma, ba za su taba isa inda kuke ba. Shi yasa duk gangancin Fir'auna har ya mutu bai taba ko zungurin Annabi Musa ba. Eh, to Allah ne fa ya ce mishi ka je ba za a taba ka ba, ai sai ya tafiya kawai. Eh, Allah ne ya ce ka je ba za a taba ka ba. Eh, wataran Fir'auna ya tashi ya zazzagi Annabi Musa. Suratul Isra'i.
ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Allah ya ce walaqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat, hakika mun ba mu Annabi Musa waɗansu ayoyi tara bayyanannu. Fas'al bani Isra'il, Allah ce ku tambayi banu Isra'ila. Iz ja'ahum, lokacin da Annabi Musa ya zo musu, faqala lahu fir'aunu, sai Fir'aunu ya ce ma Annabi Musa inni la'azunnuka ya Musa masura. Ya ce Musa na tabbatar kai masihirci ne. Wa qala Musa, sai Annabi Musa ya ce laqad alimta ma anzala ha'ula'i illa rabbus samawati wal ardi basair. Annabi Musa ya ce Fir'auna, Fir'auna ka sani, laqad alimta, ka sani, ka sani, ya sani ko bai sani ba? Ma anzala ha'ula'i, ba wadda ya saukar da waɗannan ayoyin illa rabbus samawati wal ardi basair, sai ubangijin samai da kasai don a shiryar da mutane. Wa inni la'azunnuka ya fir'auna masbura, ya ce kuma na tabbatar kai Fir'auna halakakke ne. Ya rama ko bai rama ba? Ya rama. Eh, to ƙarshe duk wannan dagar aka ja, Allah ya halakar da Fir'auna da Hamana da rundunoninsu gaba ɗaya. Banu Isra'il aka gadar musu da ƙasar. Bayan an kuɓuta daga sharri da makirci da fada da Fir'auna ya ɗauko da addinin Musulunci, to waɗannan mutane kuma sai suka tasa Annabi Musa a gaba. Eh, ga labarin nan layi-layi a suratul Baqara da Suratul Araf. A shiga wannan wa izwa adana Musa 40 lailatan thumma takhastumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Wa idh wa'adna Musa 40 lailatan, Allah ya ba mu Annabi Musa wa'adin kwana 40 zai ba shi attaura. So lokacin da wayannan kwanaki suka cika, Annabi Musa sai yayi bankwana da mutanensa, Ya kuma danka amanar su ma ɗan uwansa Annabi Harun alaihi salatu wassalam, ya ce a kula da su, a lura da barna da zai shiga da fita. Annabi Musa ya kama hanya ya tafi miƙati, ya je karɓan Attaura. Sai Ubangiji yake tambayan shi labarin mutanensa, sai ce ana nan lafiya lafiya. Allah ya ce mishi ba lafiya. Inna qad fatan, ba ka karanta ba, inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri. Yace ai bayan tawowanka mutanenka sun koma bautan dan maraki. Wani area boy ne ana ce mai Samiri. Ya kera musu wani mutum mutumi na saniya, wani dan maraki, ya sa su a bautan abu. Annabi Harun ya yi bugun duniyan nan, ga wadda ake tare da shi ana gani, kawai sai wuce je shi mai kama bautan dan maraki. Faraja Musa ila qaumihi gadbana asifa. Annabi Musa ya dawo ransa a ɓace, yana zuwa ya zo ya kama gemun Annabi Harun, ya ce ya zan bar maka mutane ka bari su lalace haka? Ya ce ibn umma innal qauma istad'afuni wa kadu yaqtulunani fala tushmit bi al a'da. Ya ce sun fi ƙarfi na, sai da suka yunkurin su kashe ni, ba matakin da ya kamata in ɗauka ban ɗauka ba. Duk matakin da za ka ɗauka a kaina ka bari sai mun koma gefe, kar abokan gaba su mun dariya. Annabi Musa ya dawo, aka sake jika aiki sabo. Nan fa an fa wuce layin Fir'auna. Su waɗanda ya yi ta wannan dagan a kansu, su suka sake buɗe wannan dagar. Ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bittikazikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum. Ya kuma sake sabon da'awa. Kun fada shirka, ku tuba ku koma zuwa ga Allah. Annabi Musa haka aka yi ta fama. Ana cikin wannan ana saukar musu da almanu wa salwa fa. Kalu ya Musa, suka ce mishi lan nasbira ala ta'amin wahid. Suka ce mishi mu cin abinci ɗaya ya ishe mu. Kullum soyayyun baru da zuma, suka ce mu ya ishe mu. Ana cikin wannan kalu ya wa is qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Suka ce mu ba duk wani wahayi, wahayin nan kawai ajiye shi a gefe, ka kai mu kawai mu ga Allah keke da keke. Annabi Musa ai shine ke ta lima tu'zuna ni, ya sha wuya fa. Malam kai mai da'awa kawai a ce maka ya haɗu da Fir'auna da Hamana da Ƙaruna, ai kasan ya sha wuya, kasan ai ya sha wuya. Aka zo aka ce to ga can Baitul Maqdis ko udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Allah ya ce to ga can gari mun baku, nan garin naku ne, ku je ku shiga. Suka ce a inna fiya qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakilun. Suka ce a ba za mu je ba. Ya za mu yi da mutanen da suke zaune a cikin gari? Kawai in Allah na so ya fidda su mu mu shiga. Annabi Musa ya ce kar ku bari Allah ya fushi da ku, ku tashi mu tafi. Wadda ya taimake ku akan Fir'auna, a ce kuma wani ya gagare shi. Kalu ya Musa, suka ce mishi Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiya. Kawai ka ajiye wannan maganan a gefe, har abada ba za mu shiga garin ba inda suna ciki. Fa dhahaba anta wa rabbuka faqatila, ka je da kai da ubangijin kan man ku yaƙe su. Inna hahuna qa'idun. Suka ce mu muna nan a nan a zaune ba inda za mu je. Annabi Musa habba malam, ai shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ba shi salloli 50 ya kawo mana, sai gamu da Annabi Musa. Annabi Musa ya ce mishi me kake tafi da shi? Ya ce salloli guda 50 Allah ya bani, al'umma ta za su dinga yi kowane wuni. Ya ce to bari in baka shawara. Ya ce ina da working experience akan mutane. Ya ce ka je a rage. Ya ce ni na yi daga da Banu Isra'il. Mala inda 50 ɗin nan ne.
Ya koma aka rage, ya dawo. Annabi Musa ya ce mishi, ka koma a rage, ka je ka roƙi alfarma a rage. Ya koma aka rage daga 50 ɗin nan har aka dawo 5. Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni dai inda za ka ji shawarata, tun da kai kana juwa, ka je a rage. Ya ce ni kunya nake ji, an rarrage da yawa. Allah ya ce Annabi, ka je ku yi 5, zan ba da ladan 50 ɗin. Annabi Musa ai consultant ne a da'awa.